Madalla, a gaida Al'amin da kuma Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare, inda kuma maudu'in namu na yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato ranar yara ta duniya, wanda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsayar da ranar 27 ga watan Mayu na kowace shekara a matsayin ranar da ake tunawa da rayuwar yara, a san halin da yara suke ciki, yanayin kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga an daɗa bunƙasa sha'anin harkokin rayuwarsu. Yau domin a yi mana fashin baƙi akan muhimmancin wannan rana da kuma irin ƙalubalen da su yaran suke fuskanta musamman ma a baya, da kuma irin matakai da ya kamata a ce hatta su kansu ƙungiyoyi da kuma gwamnati har ma da ɗaiɗaikun al'umma sun mai da hankali domin a ga cewa an tallafa wa yara, domin su ma su san cewa al'umma ne waɗanda suke da buƙatar ganin sun samu kyakkyawan horo ta yadda za su zama al'umma na gari. Yau dan a mana ƙarin haske akan hakan ne muka gayyaci wato shugaban gidauniyar tallafawa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya, wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, wanda muke tare da shi a wannan lokaci. To Comrade Sa'idu, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da safiya, Malam Aminu.
To kuma za mu iya cewa gashi yau wato Alhamis 27 ga watan Mayu, Allah ya sake zagayowa ya sake kawo mu, wato mun ga zagayowar ranar yara ta duniya, kamar yadda ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da wannan rana. Wanda ke dama mun san irin wato ƙalubale da yawa wanda yara sukan shiga da kuma irin abubuwa da suka faru a baya. Mun ga yanayin yadda a shekarar da ta shuɗe ta 2020, wato wannan bikin ma ya gagara sakamakon wasu matsaloli da ya shafi corona da makamantan haka da kuma abubuwa da suka biyo baya dai. To a nan a taƙaice za mu so kaɗan mana farin wato ƙarin haske a game da muhimmancin ita kanta wannan rana.
So alhamdulillah, kullum nakan yi godiya wa gidan TV Farin Wata bisa ƙoƙarin da suke yi na ganin duk lokacin da wani abu mai muhimmanci ya taso a ƙasa ko kuma a duniya baki ɗaya, su yi tunanin ganin wace hanya za a bi domin a wayar da al'umma ko kuma a kawo wasu hanyoyi da za a samu ci gaba na bunƙasawar rayuwar al'umma, musamman na yara da muke tattauna a yau. Wato shi wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a sanar da yara kan cewa wannan rana 27, yau Alhamis 27 ga watan Mayu, rana ce ta yara ta duniya. So wannan rana rana ce wanda aka ware shi domin a tunawa da yara waɗanda suke cikin halin ha'ula'i, misali kamar wanda yaƙi ya ɗaiɗaita su, da wanda suke gudun hijira, da wanda suke kwance a asibitoci, da marayu, da har ma wanda suke hannun iyayensu, wanda suke jin daɗi suke hannun iyayensu ba tare da wani matsala ba.
Wato ba wai ɗalibai kawai ba.
Ba wai ɗalibai ba. Wannan ya shafi duk waɗannan yara suke cikin rukuni daban-daban. So wannan rana akan yi bikin wannan rana domin a sanar wa yara kan cewa yau shine ranar su. So ya ƙungiyoyi da dama a duniya sukan ziyarci wajaje daban-daban domin sanar da yara ranar ne, domin kuma su sanya farin ciki a zukatan yara. Misali, zaka samu wasu ƙungiyoyi sukan ziyarci asibitoci, su je su duba yaran da suke kwakkwance asibitoci, su har ma su biya wasu kuɗaɗe na wanda iyayen suka gagara biya ma yara, domin su sa farin ciki a zukatan yaran da 'ya'yan ma. Haka kuma sukan ziyarci irin wajen gudun hijira inda ake killace da al'umman da yaƙi ya ɗaiɗaita su, sannan a kakkai musu wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa wanda za a faranta musu rai domin 'ya'yansu su gane cewa wannan rana rana ce wanda aka ware musu. Sannan haka kuma yaran da suke kasance marayu, wanda suka rasa iyaye, aka kashe iyayensu, wanda suke zaman suke cikin wani halin kunci, a wannan ranan wasu ƙungiyoyi da dama sukan kasance sun shirya wasu abubuwa wanda za su sa wa'innan yara a makarantu, su sa su a makaranta, su sama musu wasu abubuwa da za su faranta musu rai, wanda zai zama ma ya inganta rayuwarsu ma har ma fiye da har gaba da wa'innan kwanakin da aka ware ɗin, zama sun shiga cikin rayuwa ingantacce kamar sauran yanda sauran yara ke. So sannan kuma ita gwamnatin ƙasashe na duniya takan ba da hutu wa dukka makarantun da suke gudana a duniya gaba ɗaya, domin gwada ma yaran da suke zuwa makarantu kuma su gane cewa yau rana ce tamu wanda gwamnati da duniya ta ware domin yara. Sai zamanto yara ba su zuwa makaranta, wa'innan kuma yaran sai ga an buɗe wasu kafafe kafafe na wajen yin nishaɗi na yara, wanda iyayen da suke da hali za su ɗauki 'ya'yansu su kai su domin su sa wajen wasanni, wajen ciye-ciyen wasu abubuwa da yaro ya jima bai ci ba, domin a faranta masa rai. Kamar ita CECIA, wannan gidauniyar tallafa ilimin yara a arewacin Najeriya, a nan ta shahara wajen gudanar da irin waɗannan tarurruka ma yara irin wannan rana, domin ta gwada musu kan cewa wannan rana ranan su ce, domin su haɗu A haɗu da yara da iyayen yara, ƙabilu daban-daban. Kamar mu a arewacin Najeriya muna da Kiristoci, muna da Musulmai, muna da ƙabilu da dama. Akan zo a haɗu har a yi rawan gargajiyan yare da ƙabilu haka, sannan kuma a yi yara su fito su yi abubuwa wa'inda zai burge su, wanda duk kullum zaka ji yaro na cewa a kai shi wajen wannan taron da wajen taro da aka. Wannan shine makasudin kafa a ƙirƙiran wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi.
To misali, idan muka ɗauki irin matsaloli ko in ce ƙalubale da yara suke yawan fuskanta, idan muka dawo mu ƙasar mu Najeriya, kamar wani irin ƙalubale ne kake ganin cewa mu yara a nan ƙasar sun fi fuskanta? Sannan kuma a wannan rana ta ranar yara ta duniya ta 2021, menene aka tattauna domin aka cewa an magance?
To alhamdulillahi, gaskiya akwai ƙalubale da dama wanda yara suke fuskanta a Najeriya, musamman kafafen da Najeriya ta ajiye su wanda suke kula da duk sashen yara, gaskiya suna da rauni. Duk wata kafan da take kula da yara, gaskiya yawancin maganganun su a gidajen TV da rediyo suke, a aikace ba sa yin shi. Dan domin irin wannan rana idan ka je, bai kamata irin ranan nan yau Alhamis ka je irin wasu kan titunan Najeriya ka samu yara suna bara, suna zazzaune a rana, wanda su ba su ma san wannan ranan ba. Kuma akwai hukumomin da ya kamata sun ƙirƙiri wasu abubuwa a yau sun yi shi don domin faranta ma wa'innan yaran rai da iyayensu, ko kuma su cire su sanadiyan yau ɗin a ce akwai abin da kafafen da gwamnati ta ajiye domin wa'innan yaran, ta shirya domin raba wa'innan yaran daga cikin wannan wahalar da suke ciki domin wannan rana, kafin wata shekara ta zo kuma a sake wani shiri daban wanda da kaɗan kaɗan ana rage yawaitan irin wannan. So wannan shine babban ƙalubalen da yara suke fuskanta a Najeriya. Gwamnatin takan shirya abun, gaskiya 'yan aikan da gwamnati take ajiye su domin inganta rayuwar wa'innan yara su ne saƙon baya ishe su, balle irin wannan rana har ya ce sun shirya wani abu na musamman wanda zai nuna ma cewa an yi domin faranta. In kuma wannan abin da ke so ka gane a nan shine, ya kamata a ce kaman wasu ma'aikatan da suke alaƙa da yara yau ɗin nan sun yi wani abu a gwamnatance wanda kyauta ne, wanda abubuwa ne da dama wanda za a fito a fili al'umma su gani, a gayyaci yara ko ta ina a ƙasar nan, wanda duk iyaye za su san cewa eh lalle wa'innan ma'aikata suna nan suna bibiyan 'ya'yanmu kuma suna kula da 'ya'yanmu, musamman sun gwada ma 'ya'yanmu yau ɗin nan, yau 27 ga watan 5, 'ya'yanmu sun an musu wani abu na kyauta wanda za su ji daɗi. So wa'innan kafafe gaskiya ya kamata su daɗa sa himma su gane cewa wa'innan yaran su ne manyan gobe, kuma abin da suke musu shi zai ƙara musu himma kuma ya sa su ji Najeriyan ce a ransu.
To misali, idan muka ɗauki ta wannan rana ta yara ta duniya, za ga misali da muka ɗauki ƙasar mu, za ga an fi karkata ga ɗalibai, musamman waɗanda suke irin ɓangaren makarantu na nursery da kuma primary. Ana ganin su ne ƙananan yara da suka buƙatar sanin wannan rana da kuma suka buƙatar ganin cewa an jawo su a jika kuma an kyautata musu. Dama me yasa wato sauran ɓangarori su kuma ba a kula da kamar irin almajirai, tunda ka ce wannan rana ba wata ɗalibai ce kaɗai ba, har ma almajirai da kuma marayu ma duk ranar su ce? Me yasa su wannan ɓangaren ba sa samun irin wannan kulawa?
To alhamdulillahi, gaskiya yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta kenan a Najeriya. Wayannan yara da ake janyowa 'yan nursery school da primary school da hankali ya fi karkata kan cewa wannan ranar ranar su ce. To wa'incan kuma wanda aka aje su a gefe, wa'incan marayu da kuma wa'innan almajiran, su ma yara ne iri ɗaya, ba su da bambanci, dukkan su yara ne kuma ranar su ne. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ta aje dama dukkan su ne, bata ware cewa wani daban ba, a'a. Ita a nan ƙalubalen da ake fuskanta a Najeriya shine an ware wasu shafaffu da mai wa'inda su ne suke gane cewa su yara ne na wannan rana. To abin da yake faruwa shine wa'incan yaran kuma a wannan ranar sukan samu labari, sukan wuni cikin ɓacin rai, mafi yawan su sukan wuni cikin baƙin ciki, saboda akwai marayu da suke ganin ana zuwa makaranta dama ba su zuwa, sai su ga kuma yara sun fita ranar suna sharholiya, suna jin daɗi kamar sallah, kamar Kirsimeti ko kamar sallah, sai su ga kuma su suna gefe. So kaga wannan an kuntata musu, kusan jami'an gwamnati sun kuntata musu wanda na rashin sa su cikin wa'innan harkokin. So saboda haka a wannan gaban ne a ita Children Education Support Initiative in Arewa, wato gidauniyar tallafa ilimin yara arewacin Najeriya, CESIA kenan, ta yi hoɓɓasa ganin cewa duk shekara tana bikin wa'innan yara, tana tallafa ma yaran nan wajen nuna musu cewa yau
su ɗaliban ko har almajiran?
Dukka yaran da su yaran gaba ɗaya. To bana kuma sai hankalin sai ya karkata cewa su ai akwai wa'innan yara da wannan marayun da kuma almajiran da aka yi watsi da su ɗin, wanda ba a nuna musu wannan rana. Ita CESIA bana wa ita wa wa'innan yaran za ta yi biki.
Wa'innan almajiran su da ta musu Happy Children's Day almajiri, su zo da robobinsu da yanda suke almajiran, su ma su yi murna kamar sauran da yara suke murna. Sannan kuma a ba su duk abin da ake ba ma yara ake a wannan. Wannan shi zai nuna musu cewa su ba a ware su a Najeriya ba, su ma kuma suna da gata a Najeriya, su ma 'yan Najeriya ne. Ganin cewa a baya a lokacin COVID-19 ga matsalolin da suka shiga wanda ake ta ɗiban su nan zuwa nan da nan, ganin jawo su cikin Children's Day ɗin nan zai kwantar wa malaman su hankali, zai kwantar wa iyayen su, su ma yaran za su zama cikin farin ciki, zai zama wani abun alfahari a wajen suna ganin cewa su ba 'ya'ya ba ne da so. Amma yanzu ganin sai da kawo su cikin wannan Children's Day ɗin, wanda rana ce wanda duk duniya ake biki, sai almajirai ga suna a cikin wannan rana, wannan zai zama abun alfahari ma wa'annan yara, abun alfahari ma Najeriya.
To misali, idan muka duba irin matsaloli da muka san cewa yara sun daɗe suna fuskanta, a yanzu haka kana ganin menene ke ganin cewa yafi dacewa ko kuma ake shirin ganin cewa an fi karkata domin a ga cewa an shawo kan wannan ƙalubale?
To alhamdulillah, gaskiya a hangena da kuma abin da ya dace shine kamar za mu yi misali da namu ƙasar Najeriya. Musamman ita Najeriya ƙasa ce wanda babban ƙasa a duniya, amma mafi yawa manyan Najeriya da wasu talakan Najeriya sun mai da sun kaskantar da ƙasa. Mu kuma gani muke ƙasa ce wanda wasu ƙasashen Turan ma ba su kai mu ba. A ƙasashen da suka ci gaba akwai abubuwan da yiwuwar haka 'ya'yansu an riga an wuce wannan matakin. A ta wajen Children's Day ɗin ma, inda za a kai su ba irin namu ba ne, inda ake zuwa a yi musu abubuwan an wuce na baya. To mu yanzu mu isa matakin da suka wuce ma an gagara. To yanzu abin da ya kamata a yi shine, abin da nake hange shine, dole sai wa'innan hukumomin gwamnati da aka aje su domin kula da yara da kula da lafiyarsu da wannan, sai sun mai da hankali ɗungurungun akan wa'innan yara, kuma sun ɗauko ainihin wanda suka san kishin wa'innan yara, suka ba su haƙoƙinsu. Ka san Malam Aminu, abin da yake faɗa kullum shine idan ka ɗauko mutumin da yake da sashin sa ne ka aje shi, kafin ranan abu ko kafin zuwan abu zai kintsa wa abun, zai gyara wa abu. So a dinga sa mutanen da suke da suka san kan wa'innan tsarin. In aka sa su, duk lokacin da abu ya taso, kafin abu ya zo, za su yi masa tsari mai kyau. Yiwuwar da yaron da yake da gata, da wanda bai da gata, da wanda yake da matsala, da wanda yake asibiti, da wanda yake buƙatan taimako, wannan lokacin tunda gwamnati na da tsari, kowane gwamnati ga ma'aikata kaje suna da sashi sashi, kamar misali department department wanda suke kula da ɓangare ɓangare. So kaga da zaka samu in ka je wannan ministry da suke kula da ɓangare abin da ya shafi abubuwan da ya shafi yara da yaran direct, so zaka samu sun kintsawa abun, sun shirya abun. To wannan rana zai ba su dama, ko suna yi a kwana sauran watannin bayan wannan watan, za su sa himma sosai su ga me matsalolin yaran nan ne, me kalubalen su ne, musamman mu a arewacin Najeriya inda ya aka yi ta samun matsaloli na tsawon shekara 11, tun 2019 aka samu rashin tsaro, miliyoyin yara suna cikin matsaloli wanda a yanzu
ya kamata makaranta ta gagara.
Ta gagara, wanda a yanzu akwai ma'aikatu da dama da suke hulɗa da yara, musamman kan ma'aikatan mata da yara, Women Ministry of Women Affairs. Yawa, wa'annan ma'aikata suna ɗaya daga cikin ma'aikatan da ya kamata su nuna bajintan su yau Alhamis 27 ga watan 5 ɗin nan, su nuna bajintan su, irin Universal Basic Education Board, ma'aikatan matsakaita ƙananun yara.
Ilimi a mataki na matsakaici.
Yawa, so irin wa'annan ma'aikatun su ne ya kamata su fito. Sannan ma'aikatan ilimi kanta ya kamata ta fito ta ƙirƙiri wasu abubuwa irin yau yaran da ba su makarantar kuma a mai da hankali kansu wajen cire su, dan domin kullum maganganun da muke tattauna shine duk al'umman da ta ginu ba ilimi takan taso raunaniyar al'umma. Sannan yaran su daga wai tura suna cewa wai catch them young. Yawan nan lokacin da ya kamata a sa su cikin gwamnati mai da hankali kansu da ƙungiyoyin. Sannan a lokacin da san ana son su kuma su mai da hankali akan abin da ake wannan. Ina ganin idan aka yi haka, gwamnati ta fuskanto kan yaran nan, ta gyara matsalolin da yara suke ciki na matsalan kunci da suke samu a rayuwa, ina ganin za a samu shugabanni, ingantattun shugabanni da suke kishin Najeriya. Dan domin taimaka musu za a yi shine zai sa su kishin ƙasa tun suna yara, sun san ana musu kamar ɗa ne da mahaifinsa, ka masa riga, ka masa wando, ka sa shi makaranta, ka masa abubuwa, yakan taso yana son mahaifinsa ko mahaifiyarsa domin su ne guidance nasa, su ne suka kula da rayuwarsa. To idan gwamnati kuma ta shigo ta yi musu haka, so sai ka ji ba su da inda suke ƙauna sai gwamnatin su. Idan ka je ƙasashen Turai, sai ka ga taɓa wani abu na gwamnatin ƙasashen su ba sa yadda, dan domin komai an musu, ana kula da su, ana musu abubuwa, ƴaƴansu su ana kula da rayuwar ƴaƴansu. Rayuwar yara shine rayuwar da ake fara mai da hankali akai. Saboda haka kiran da nake wa duk wani da yake da ruwa da tsaki da ɓangaren yara a arewacin a Najeriya gaba ɗaya, su mai da hankali wajen kula da rayuwar yara, ɓangaren Lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren kula da haƙoƙinsu, kare su daga faɗa cikin hatsarurruka da ake. In aka yi haka, ina ganin za a samu ci gaba sosai a ɓangaren yara a Najeriya gaba ɗaya.
To Allah ya tabbatar.
Amin ya Allah.
Nan kuma nake ƙara cewa to murnar, wato ina taya murnar wato zagayowar ranar yara ta duniya.
To alhamdulillah, muna godiya, muna godiya sosai.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin bakin da wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato kamar Saidu Samba Kaftan, wannan ga muku shine shugaban gidauniyar tallafawa karatun ƙananan yara na arewacin Najeriya, wanda kuma tare da shi ne muka duba batutuwa da dama da ya shafi wato muhimmanci ta kanta wannan rana ta 27 ga watan Mayu domin tunawa da yara, wanda kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta amince da wannan rana. To kuma da muna godiya.
A godiya malami, ya saka alkhairi.
Yanzu kuma bari mu sada ku ga sauran wakilan namu, wato Alamin da kuma Hanifat, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safin ya kunsa. Da haka anan ne Amin Dahiru nake cewa kasance tare da su.